Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Bashir Ahmed, tsohon hadimin shugaban kasa Muhammadu Buhari, ya bayyana takaicin yunkurin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mai taimakawa shugaban kasa Bashir Ahmed ya bayyana tsokaci akan kalaman tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje. Tsohon gwamnan ya bayyana cewa yana shirin kafa hukumar mai zaman kanta da za ta ringa ayyuka irin na hukumar Hisba. Bashir Ahmed ya wallafa a shafinsa na X cewa wannan yunkurin ba abu ne mai kyau ba, kuma akwai ayar tambaya a kansa. Bashir Ahmed ya bayyana takaici kan yadda tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi niyyar kafa hukumar Hisba. Rahotanni sun bayyana Ganduje ya fara tunanin samar da hukumomi domin ɗaukar ma'aikatan Hisba ta Kano da gwamnati ta sallama daga aiki. Ban san wani irin dalili tsohon gwamnanmu yake da shi wajen fitowa da irin wannan tunani a yanzu ba, amma gaba ɗaya ba daidai ba ne gwamnatin Kano bari wani mutum ya kafa rundunar tsaro mai zaman kanta. Ya ƙara da cewa tsaron nauyin gwamnati ne, ba wani abu da za a mika wa hannu masu zaman kansu ba, saboda haka bai kamata wannan gwamnati ta amince da wannan ra'ayi ba. Wannan furcin ya sake tayar da muhawara a shafukan sada zumunta, inda al'umma ke tofa albarkacin bakin su game da illoli da irin wannan tasiri kan iya haifarwa a Kano da ma ƙasa baki ɗaya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.